Kwanan nan babban malamin mu yake ta yin jawabi, mutane suna ta dawo masa da kasan, shi kuma yana ta jawabi na kare kansa. Shine Professor Pantami. Ya ce gaskiya iyaka fahimtarsa a wannan lokacin da ya yi ta ambatar PDP, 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 fahimtarsa kenan a wannan lokacin. Amma ya ƙara karatu, ya ƙara bincike, ya ƙara shekaru, ya ƙara gwagwarmaya, ya gano cewa ba wai maganar kalmar PDP ɗin ba ce, mutanen cikin PDP da wancan da wancan da wancan, shi ma inda zai samu dama a cikin PDP ɗin zai iya canza wani abu. Saboda haka ya zama wajibi mu ringa kallon jiya. Ina kallon wani malami mai ƙoƙari matashi, ya tashi ya kalle mu gabaki ɗaya, tsine mana da munanan addu'o'i mu 'yan APC. Bai kallo wancan abin da ya faru shekara 20 da wani abu, yau Pantami tana kansa ba. Kuma haɗuwa ce ta al'umma. Ba za ka iya kallon wayannan ka ce tsarkakakku ne, wayannan ba tsarkakakku ba ne ba. Kuma ita wannan jam'iyyar siyasa wajibi ne sai ka yi ta za ka zama shugaba yanzu a Najeriya. Duk abin da zai tabbatar da wajibi, to shi ma ya zama wajibi. Idan shugabanci wajibi ne, ba za a samu gab ba, to ɗaukar jam'iyyar siyasa shi mako ya zama wajibi. Tunda babu nassi sarihan da ya fito ya ce a je a yi APC ko a yi PDP ko a yi APGA ko a yi NDC, dukkaninmu ijtihadi muke yi. Shi ba shi da wahayi kai tsaye, ni ma ba ni da wahayi. Ba wannan jam'iyyar siyasa da aka zauna aka tattauna aka yi mata dokoki da ƙa'idoji ba. A ƙa'ida ta Islam, ƙa'ida ta Islam, ga wasu nan suna da ra'ayi na sufiya, sufaye ne, ga wasu kuma sun ce wahabi ne su ko salaf ne su. Kuma kullum ya amalu ala shakilatihi, kowa ƙoƙari yake yi ya dace. Kuma ana yi musu uzuri duk su biyun akan abin da babu nasi sariha a kansa. To ka kalle mu, mu ana ƙoƙarin samuwa maslaha, kana haɗa dukkanin APC ko dukkanin waye, duk haɗuwa zaka samu mutanen kirki, zaka samu mutanen banza. A cikin APC na sani akwai mutanen banza, akwai mutanen kirki, haka a PDP, haka a kowa. Saboda haka ga malami ba shi da iko mai da'awa ya jingina da wani abu, sai dai ya tsaya tsayin daka wajen yi wa mutane adalci. Dan APC din da yi aikin alkhairi shikenan, dan PDP din da yi aikin alkhairi shikenan.